الحمد لله والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da alhassi alal amali salih, kwaɗaitar da mutane akan ayyuka na alkhairi, ayyukan kirki. Mutane su zabura su aikata ayyuka na alkhairi gahin mutuwar su ta isko su. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da duk abin da a cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Godiya ta tabbatar ma Allah a ranar ƙarshe. Lalle Allah mai hikima ne ga aikin bayi kuma masani ne a cikin aikin da suke aikatawa. Na shaida na amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake wanda bai da abokin tarayya. Allah shi ne ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa don ya jarabe ku, domin ya san cikin ku wane ne ke yin aiki mafi kyau, ba don bai sani ba, don ya zama yankan hujja. Lalle Allah mabuwayi ne kuma mai yawan gafara ne. Na shaida na amince lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Lalle mai bushara ne da aljanna, mai gargaɗi ne da jahannama. Lalle manzon Allah fitila ce mai haske. Allah ya dada tsira gare sa da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar za a tayar da mutane a wa kuwa hisabi. Amincin Allah mai yawa ya tabbata gare sa. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, ku gabatar da ayyuka na alkhairi ga kawunanku. Ku ji tsoron Allah, ku sani lalle za ku haɗu da Allah. Allah maɗaukakin sarki yana bushara ga masu imani. Ya ku bayan Allah, ku sani kowane bawa an halicce shi a cikin wannan rayuwa ta duniya domin shi ya aiki. Ba Allah ya halicce mu ba domin mu yi wasa ko mu yi wargi ko mu yi abubuwan da mu ga dama waɗanda mu ga ya kamata mu aikata. A Allah ya halicce mu a nan duniya domin mu yi aiki, kuma aiki na alkhairi. Sannan Allah zai tayar da mu ranar alkiyama domin ya saka kama kowane bawa daga cikin aikin da ya aikata. Ku sani wa Allah bai halicce mu ba haka ɗai sagaga ba mu da manuha. Allah ya halicce mu don manuha ibada. Ya ku bayan Allah, ku sani akwai wani yini da za a tayar da mutane, yinin da za a wa bawa hisabi ya cimma aikin da ya aikata a wajen Allah a jiya, idan ya kasance mutumin kirki. Taɓaɓɓe wanda ya gabatar da aikinsa na sharri, shi kuma ƙarshensa zai ga hasara. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, ku sani ku yi aiki cikin rayuwarku, ku wa rayuwarku hisabi gabanin ƙare ayyukanku da kuma ranku. Ku sani mutuwa ita ce ƙarshen aiki. Duk aikin da bawa ya aikata da mutuwar ta gitta shi kenan, an kai ƙarshen aiki ne. Wanda baka taɓa ba komi ba, sai kaga an zo an ɗibi dukiyarka an bashi. Mai zuhudu yana cewa wa fi man lam yu'ahilhu bi falsin wala bi durayhimin qabla al mamati. Wanda baka taba ba dirhami ba, baka taba ba ƴan loma guda ba gabanin ka mutu, sai a ɗibi abincin, a ɗibi waɗannan kuɗin a bashi. Mai littafin yana cewa za a kusantar da bawa wanda ya aikata aiki, a raba dukiyarsa, yi wa zawa fil banina wa fil banati, a raba dukiyarsa ga 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Maƙiyinka wanda bai taɓa sanin alherinka ba, bai san rayuwarka ba, bai sai da ka da dukiya ba, wallahi shi zai zuwa ya zama cikin masu tarayya abin da ka tara. Wani bawan Allah ya gina katon gida a cikin wata unguwa, ya kira mesin ya kula da aikin ha'a haƙari. Bayan ya gina gidan, alhajin da wata 2 Allah yawa alhajin rasuwa. Wata 2 da gina gidan Allah yawa alhajin rasuwa. To bayan alhajin Allah ya masa rasuwa, sai ɗaya bayan matar ta cika idda, sai ta aika a kira mata mesin ɗin da ya yi wannan ginar. Ana kira mata mesin, ta ce ma mesin, ina son ka aure ni. Ya ce, hajiyar Allah kira mai asiri, ina ni ina ke mata alhaji. Ta ce, to alhaji ya'ya biyu ya bari, bai da uwa, bai da uba, bai da kowa sai ni sai yayana. Don haka ga wata jikacin ɗauko buɗe, ya buɗe, ya ce to akwai miliyan 10 ciki na baka, ka je ka yi tuwahi, ka sa tuwahi masu kyau, ina son in haɗa ka da iyayena da 'yan uwana dangina su mutunta ka, a ɗaura min aure da kai. Alhaji ya ba kuɗi kusan 2 biliyan, ya ba gidaddaji, ya ban motoci jimajibai, ya ba kaya. Don haka ina son waɗannan kayan mu ci su tare ka. Ashe mesin ɗin da yake aiki na gina, ashe alhaji wahala ɗaya na yake, bai Lagos, bai Abuja, bai Dubai, bai Switzerland, bai ina, don ya tara dukiya. Ashe wai bawan Allah gana ya ka tara ma mai aikin gana hannu, ya taba nan da sumunti, ya kehe nan, ya rohe nan, ashe wai duk gaba ɗaya dukiya ce. Da ƙarshe yana auren hajiya, ta ɗauko gaba ɗaya duk cek cek gaba ɗaya da sani da komi da sigineto gaba ɗaya da aka bata, ta ce to yanzu kuɗi sun zamo naka, ka kula da waɗanga 'ya'ya ɗiyanka ne.
Kaga kenan mai littafi haka ya ce, wanda baka taɓa taimaka ma ba da dukiya, baka taɓa bashi komai ba cikin dukiyarka gabanin ka mutu, sai ya zama cikin wanda za su gadin ka. Yuwazza'u fil banina wa fil manat, a raba dukiyarka ga 'ya'ya maza ga 'ya'ya mata, suna can suko suna can harkar su, kai ko kana can kana amsa tambaya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duga-dugan bawa ba za su tsallaka siradi ba sai ya amsa tambaya guda huɗu. Sai an tambaye shi rayuwarsa, an umrihi, rayuwarsa fi ma afnahu, ina ya kare ta, rayuwarka ina ka kare ta. Abin ban mamaki, matasan mu Allah ya jarabe su da ƙwallo. Shekaran jiya an kai wata ƙwallo ta tashin hankali da nitar da 'yan makarantar matan aure da kin samu hanyar wuce, wai cikin an sani ne, an san don kowa ya hito hasale, kowa ya hito rai ɓace, ba da suka tsara ta wai shi dan sakwata shi ka tsara bature wai da zai shura ta kai yayi yawa wallahi ka gani jinin Allah inda yayi kaza yayi kaza da ya sata. Shi da ke magana ma ulsa da yunwa da talauci ya isa, shi bai ma sai matsayin yanci ne ba, amma yana ne yana jin takaici, yayi zuwa yayi doi sun dumu. Wallahi da ni tsaya da mashin ni kama kallon hitowar jama'at, wallahi sai da ni mamaki, ni ce wai wanga ginin dushe da su. Sai nake tambaya wani yaro, sai ce ai kai malam baka sani ba, ai wallahi tallahi mu ka gane ne nan kalisa wani da isha'i da magariba duk mu su. Kuma ubangiji da ya tashi ƙara ɓata mana rai don mu sha bala'i mu shiga musiba, mu wa mutane babatu yanzu gashi mun hito babu sallar magariba, babu sallar isha'i, kuma babu jin daɗin biyan buƙatar ƙwallon wanda aka son a ci ta ci bacewa. Hadihi musiba, musiba. Waɗannan bayan Allah su sun ɗauki rayuwar duniya, rayuwa ce ta duniya, ba su ɗauki akwai wani abu wanda za a yi. Shi ne sa ubangiji ya ba su duk abin da suke so. Kai ko musulmi an sama ƙa'ida, an sama doka, kakka yi kaza sai an ce ka yi, ka aikata kaza, ka bar kaza. Haka musulunci ya zo da tsari na rayuwa. To amma duk gaba ɗaya al'umma duk sun ƙare rayuwarsu wajen waɗannan abubuwa. Wani zai aza ka haɗa ce saman kawo waɗannan, ga ɗan hamuta, ga zuha, ga ɗabirin zuha, ga mi ga mi, amma ya daure. Amma da za ka zo ka ja su sallah ka yi minti 5 ko minti 10, za ka ga ana son awa liman juyin mulki, saboda liman ya wahalce mu wallahi, wai da mu zai harga, mu zai gwada ma kira, tun ba a yaye shi ba mun kai kira. Kaga minti nawa liman yayi? Biyar ko minti 10. Amma a wannan abin na harkar duniya sai kaga an daɗe bai gajiya, saboda shaidan yayi masa mi, yayi masa honho. Allah ka shirya da al'ummar mu. To ku sani ya ku bayan Allah, mutuwa kusa take. Babban tashin hankalin da aka gaba gare mu a nan shine tashin hankalin abubuwa guda tara. Duk bawa sai ya haɗu da waɗanga abubuwa guda tara, bai tsallake su. La'alla kana da rai, la'alla baka da rai, in dai matsayin an halicce ka, ka hito a cikin duniya, to musibobi tara na nan na fuskantar ka. Babban musiba ta farko ita ce mutuwa. Wannan mutuwar kala biyu ce, akwai annazi'ati gharqa, akwai annashidati nashida. Annazi'ati gharqa, malaman tafsiri suka ce al mala'ikatu tunzau arwahul kuffari bi shiddatin wa usrin. Mala'iku ne masu hisgar rayuwar kafirai da tsanani da tsanantawa, shi aka ce ma annazi'ati gharqa. Akwai annashidati nashida, al mala'ikatu tuqbadu arwahul mu'minina bi suhulatin wa yusrin. Mala'iku masu karɓar rayuwar muminai da sauƙi da sauƙaƙawa. Allah ka sa muna cikin su. Na ɗaya kenan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ba mu labarin yadda ɗan raɗaɗin mutuwa yake. Take cewa na ji ga kyalle da ruwan sanyi nake aza shi saman ƙirjin manzon Allah, sai ni ga suraci yana fitowa cikin jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Saboda mi? Saboda tsahin raɗaɗin mutuwa. Har ta ce na ji manzo Allah yana inna fil mauti la sakara, inna fil mauti la sakara, inna fil mauti la sakara. Lalle cikin mutuwa akwai azaba, lalle cikin mutuwa akwai tsanani, akwai raɗaɗi. Manzon Allah ya kama wadin wannan. Shi ko mala'ika fa mai ɗiban rayuwa, sai da Allah ya aza mai ka'ida, ya ce rayuwar da za ka ɗauko ta manzo Allah duk duniya babu ran da ya kai ta, babu ran da nake so irin ta, ka sassabta masa sassabci na ƙarshe. Shi shina ganin ya sassabta sassabci na ƙarshe, shi ko manzo Allah yana ganin duk duniya babu wanda an ka tsananta ma ɗiban rayuwa iri ne, shi ko mala'ika yana ganin ya sassabta. Mu shirya ma wannan tahe, mutuwar tana nan tahe gare mu. Fasta'iddu lil maut, ku yi shiri da mutuwa, ku shirya ma mutuwa, shirya ma mutuwa kuma aikin alkhairi shi ya shirya, shi an maganin ta. Na filfili, azumma, karatun alkur'ani, zuwa wa'azuzzuka, karance karance, ayyukan alkhairi, kula da tarbiyyar yaya, kula da haƙƙin maƙwabtaka, tsaye da salloli cikin jami'i, ayyuka na sadakoki ga sunan. To shi za ka maganin mutuwa. Ai akwai wanda in zai mutuwa ba ma sai ya mutu ba, akwai wanda sai an rufe gida daji. Na zo wa gawa, wata gawa wanka, da kai gawar sai da ni zubar da hawaye kafin ware mata wanka, irin yanayin da suka haɗu da mala'ika, kare biri jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka mu shirya, mutuwa tana nan ce, kuma ita ce wadda Malamai suka ce mutuwan nan da kuke wa gudu, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ka gaya musu mutuwan nan da kuke gudu don kar ta same ku, Allah ce za ta haɗu da ku. Wani ya zo ji Annabi Sulaiman suna zaune, Annabi Sulaiman alaihi salam sai dai ya ce ga mala'ika ya shigo. Ashe mala'ikan da ya shigo wani ya harara, sai ga wani wanda ya kamata ya mutu, ya mutu ƙasar India, amma gashi ƙasar Saba'u. Ah, shi na zaune sai ɗaya mala'ikan mutuwa ya hararai. Bayan ya gaisa Annabi Sulaiman suka ɗan yi hira sai ya hito. Sai mutum ya ce ma Annabi Sulaiman akwai matsala, wani ba Allah gada ya shigo ya zo, wallahi ni don hankali ya tashi na ga ya hararan, don Allah ya kira aljanin da ya ƙone sauri ya dan daga ne daga nan ya kai ni wani gari. Ashe hararo shi da yayi, dago shi za a yi daga nan a kai shi inda mala'ikan yana can yana jira ne. Ana mala'ikan aljanin da ya sauri ifritu ya dokai ya caccabai ya kai shi yana ajiyewa mala'ikan mutuwan nan wurin sai ya ɗibi rayuwarsu. Da yawa akwai wanda za a haihuwa Najeriya amma Allah ya kaddari bai mutuwa Najeriya. Akwai wani malamin da muke karanta suwa tare da shi, mun yi umura, mu muna Makka, su ko sun taso daga Madina za su yi wa umura, su 48 mota gaba ɗaya ta yi kulkular rakiya da su. Can an kai musu sallah Madina kuma aka biya diya su, a lokacin diya tana miliyan 60 da wani abu. Ba dan Najeriya mutum ya dada yuka gaba gare ka ce in ka shigo yana sama ita wala, kuma wala da gaskiya kai kana shigo zai zungura ma ita kuma ba a biyan diya. Amma kaga yanzu yan tiwa an ɗau mataki game da su, da suna can tiwa babu birki, to yanzu na hanyar NNPC da wani ya danna birki ya kiji sai ya danne mutane guda biyu, da ya hito ya banka da gudu an ka cin mai an haƙo ni tiwon an haƙo ne shi. To sai zamo yanzu gaba ɗaya duk inda za a taya sai an danna birki, an tabbatar da birki na yi, saboda mutum na da daraja, mutum yana da kima a wajen Allah. Abu na biyu wanda ke jiran mu bayan mutuwa shine kwana cikin kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗauko gawar Sa'ad bin Mu'az, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, Sa'ad bin Mu'az mun san shi mutum ne mai jiki mai nauyi, amma yanzu gashi mun ɗauko shi mun ji bai da nauyi yayi sako-sako. Sai ce a anat alaihi mala'ika, mala'iku suka sa hannu suka tallaba gawar, inda ba su kama ta ba da ba ku ima gawar Sa'ad. Manzon Allah ya zo ya sa hannunsa mai albarka aka turbude Sa'ad. A wajen aje Sa'adu a bakin gaban kabari sai da aka manzo Allah ya ɗauki iccinsa ya ta sai sama ya noce shi kasa, sai aka manzo Allah na zubar da hawaye. Sai ce ku yi tanadi akan wannan rana, ku yi tanadi akan wannan kabari. Da akwai wani wanda zai tsira daga matsin kabari, da Sa'ad bin Mu'azu ya tsira daga matsin kabari. Manzon Allah sai ya ce mala'ika yanzu ya mace a wazunsa, a waza ce ta dama ta koma ta hagu, ta hagu ta koma ta dama, saboda musibar kwana sabuwar rayuwa a cikin kabari, alkhayatu albarzakhiyya, rayuwa ta barzahu. To wannan kwana cikin kabari ya yi musibar mutuwa, ya yi tashi hankalin da aka mutuwa da ɗibar rayuwa a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa za a tambayi bawa rayuwarsa, a tambaye shi Allahnsa, a tambaye shi addininsa, a tambaye shi kuma aikinsa, kuma a tambaye shi miyar rayuwa na karantawa. Wani za ga dole yawanci ta kare wajen karatu labarin banza, laburan banza, cayan banza, abin da bai da amfani. Kaga yanzu wai da ana yin abin nan daga marubutanmu, kaga an zo an yi abubuwa da yawa na ƙarya, a ƙare wai mutum ya buga waya wai mi ya fahimta cikin wannan littafai da aka ƙare karatu, babu tafsiri cikewa, babu aya alqur'ani, babu hadisan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ce, labari ne wanda bai mayuwa a kirkira shi a rubuta a sa, wai kuma mutane har tsaya suka yi suna saurari waɗanda su ƙare rayuwarsu ga aikin banza. Abu na uku shine rubuta aikin bawa a cikin kabari. Bawa zai rubuta aikin da ya aikata a duniya. Mala'iku za su zo su ce ukutun ma amilta fi dari duniya, rubuta abin da ka aikata gidan duniya, min alkhairi wa sharri, na alkhairi da na sharri. Bawa sai ya ce fa bi ayi shay'in aktub, da me zan rubutawa? Laysa li qalamun wala midadun wala qirdas, ban da biro, ban da tawada, ban da littafi. Sai mala'ika ya ce asba'uka qalamuka, ya tsawon hannunka shi ya alƙalaminka, wariquka midaduka, miyonka ita attadawaka, iqda minka da fika summa katub, yankuli kawaninka ka rubuta. Bawa zai rubuta ya je masallaci, ya yi sallah, ya yi kaza, aikin alkhairi, da ya kai mugun aiki sharri sai ya ki rubutawa. Sai mala'ika ya ce mista baka rubuta wannan aiki da kai? Sai ce ni astahi min Allah, ina jin kunyar Allah. Sai ce to mista da zakka saba ma Allah baka ci kunya ce ba, rubuta aikin ka na alkhairi ko na sharri. Ba wani rubuta aiki na sharri yana mi yana kuka. Bayan ya kare wannan takardar na likawanin da yake to ya rubuta aikinsa, sai a naɗe ta ga wuya ne a rataya mai ita. To wannan takardar ita ce zai hitowa in aka yi tashin alkiyama, da wannan takardar sai a watso mai ita ya cabe ta. Shine Allah ke ce mana a cikin Alkur'ani, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, ko wani mutum za mu nada masa takarda ce a wuya dai, wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, za mu fito da shi da wannan takarda ranar alkiyama, takarda ce wadda take wace.
Sai Allah ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka, ka isa ka wakan ka hisabi a ran tashin alkiyama. Wakan ku hisabi cikin ayyukan ku na alkhairi tun gabanin ayi muku hisabi. Abu na gaba wanda ke jiran mu shine fitowa a cikin kabari. Ranar da za a hitowa cikin kabari, mutane za su hitowa kamar yadda kasan kwari. Wasu za su hito suna alhamdulillah, Allah ka sa muna cikin su. Wasu su hito suna wayo, ya wailata, ya hasara, ya kaitona, ya halakata, misalin rikewa ne ya zama abokina. To wannan duk hasarorin da bawa ya aikata su zai gani a lokacin da ya fito a cikin kabari. Mutuwa kusa take, ba ku san lokacin da za ta sabkowa ba. Hisabi yana nan kusa gare ku, ba ku san lokacin da za a yi ne ba. Hurhura ta yi muku gargaɗi don ta nuna muku mutuwa na nan tare da ku. Mutuwan 'yan uwa na kusa gare ku da mutuwan makwabtanku tunatar da kuna aka yi ana cewa mutuwa za ku yi. Wala bai yiwa kullum kana ta kai mutane tare da kai cikin kabari, kai Allah ya bakka. Kai ka san ishara ta aka yi ma wallahi nan gaba kaɗan gare ka ta yi. Ana ta kai mutane kabari, mutane suna ta mutuwa, ana ta kai su tare da kai. Ka kai gawa, ka rake gawa ta yi dubu, wallahi wata rana kai da arkiya. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Ku sani ya ku bayan Allah, duk aikin da bawa ya aikata zai cin masa a ran tashin alkiyama ko ɗan kaɗan ne. Ba wata rai, ba wata safiya da bawa zai wayuwar gari yana cikin aiki na alkhairi face ya ji daɗin wannan aiki. Allah maɗaukakin sarki shi na cewa ya ku da suka yi imani, kada dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku akan ambaton Allah. Lalle duk wanda ya aikata haka to shi na cikin masu hasara a ran tashi alkiyama. Ku ciyar da sashe daga cikin dukiyoyinku gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku, sai ya ce ya ubangiji, inda an yi mini jinkiri zuwa ga wani lokaci makusanci in yi sadaka don in zama mutane, in zama cikin salihan bayi. Allah ba zai wa rayuwa jinkiri ba idan lokacin ta ya zo. Lalle Allah masani ne a cikin aikin da kuke aikatawa. Akwai tsallaka siradi, akwai hisabi, akwai watso takardu, duk suna cikin waɗancan abubuwa guda tara da Allah zai yi muna ranar tashi, duk suna nan tare da mu, muna jiran su kafin lokacin su shi. Ya ku bayan Allah, ku sani kowane bawa aiki ne na karewa a lokacin da ajalinsa ya kare. Da an dibi rayuwarka yanzu aikinka ya tsaya, in mancin waɗanda ke ayyuka guda uku. Imamu Muslim ya yi ruwaya hadisi da shi da Sunanin Nisa'i cewa idan ɗan Adamu ya mutu duk ayyukansa sun tsaya in bancin ayyuka guda uku. Aikin da ya aikata na alkhairi shine na farko ilimi mai amfani, na biyu sadaka mai gudana, gida makaranta da masallaci da itatuwa, na uku ɗan ɗan ƙwarai da ke wa 'ya'yansa addu'a. Wani babansa ya mutu, aka zo ana yi masa wanka cikin halin baban, sai ce a ɗauko shi. Ai ga inda aka aje motoci, inda aka yi fake, ya za a yi mai wanka cikin halin? Ai kafin ɗin daɗewa yake yana ɗoi, don haka a hito da dat ta wannan wuri. Babban wan suna kallo, ya ce a tsaya a yi mai wanka, aka rinjaye babban wan dole gaba ɗaya saboda sun yi shi ƙarfi, sun yi shi yawa. Aka rinjaye, aka cicciɓo baban har an ware sashen jiki ne, an ware wanke sashen jikinsa, aka fito da shi daidai inda aka fakin ɗin motoci da awaki da sauran da ake ɗaɗɗaurewa, nan aka zo aka isan masa wanka. Kun ga bai da rai kenan, bai da rai. Abin da ya tara, shi ya gina gidan, shi ya yi shi, shi ya yi baranda, shi ya yi halo, shi ya yi kuma, amma yanzu da ya mutu ƴaƴa sun ki bari a yi masa wanka a cikin gidan da yake da iko. Gidan ya koma magada, shi ko zai amsa tambayar da ya gina gidan. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Lokaci bai isa, ga akwai abubuwa da yawa, insha Allah wani sati sai mu dora. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.